Aisha Humaira, shi kansa jarumi Ali Nuhu, wato dai da Dauda Kahutu Rarara. A wannan lokaci dai an samu an fara shawo kan matsalar a dangane da kalaman shi kansa Abdullahi Alhikima, wanda wasu mutanen suke misalta abinda Abdullahi Alhikima ya yi tare da ganin cewa lalle akwai alhakin Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma akwai sa hannun Dauda Kahutu Rarara a dukkanin abubuwan da suke faruwa. Wanda a daidai wannan lokaci dai Abdullahi Alhikima ya tabbatarwa da duniya cewa babu sa hannun Dauda Kahutu Rarara yayin da ya fito ya yi bayani, da mutane ke so su fuskanci inda ya sa gaba. Da kuma a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen sun saurari yadda shi kansa Abdullahi Alhikima ya yi bayani cikin hikimar kamar yadda ya zama inkiyar sunansa, da mutane suke ganin cewa a lalle wannan lokaci lalle fa babu shakka shi kansa Abdullahi Alhikima ya yi nadama a dangane da kalamansa da ya yi. Wanda ake tunani a ɗaya tsammanin cewa lalle babu shakka fa Abdullahi Alhikiman a yanzu ya yi amai ya lashe, yayin da ya ce ya yi maganganu a kan jaruman masana'antar Kannywood, sai dai kuma an fito an mai ca trending fitar ɗango, wanda ya ce daga bisanin bisani yanzu ya fara sallamawa a dangane da kalamansa haɗe da a wanke shi kansa shugaban mawaƙan Kannywood ɗin, wato dai Dauda Kahutu Rarara, da ya ce mutane da dama suna ganin Dauda Kahutu Rarara ne ya sa shi ya yi abin da yake yi, amma fa ko kaɗan babu sa hannun Dauda Kahutu Rarara. Wannan magana da ya yi lalle babu shakka ra'ayinsa ne, haka zalika ya ga ya dace ya fito ya faɗi abin da yake bakinsa ne, amma yana mai ba da haƙuri a dangane da kalaman nasa da ya yi wanda jaruman masana'antar Kannywood yanzu suke jin haushinsa. Menene ma abin da ya danganta siyasa da su kansu jaruman masana'antar Kannywood? Da haka ya fara ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood ɗin, da daga bisani su ma suka ce menene alaƙar da ta kawo a shi kansa magani cikin tallan fim, wanda suke sa mai maganin nashi ba don komai ba sai don domin ya ci gaba ya kuma samu ya samu ƙaruwa. Don haka su ma irin wannan dalili ne yasa suka shiga siyasa kafa biyu, kuma suka shige ta domin su ma su haɗa biyu da ita kanta sana'ar ta masana'antar Kannywood da kuma ita kanta siyasar, duk abu ɗaya ne. Domin kuwa sun ce ai siyasar ana yi ne domin jaruman masana'antar Kannywood ɗin da kuma waɗanda ma ba jaruman masana'antar Kannywood ba, don haka ba fa laifi ba ne, domin su kansu sun shiga cikin wannan tafiya an kuma dama da su. Wannan dai shine bayanin da su kansu jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka yi, suka mayarwa da Abdullahi Alhikima, wanda yanzu haka Abdullahi Alhikima ɗin kuma shi kansa ya fuskanci abin da ake nufi, wanda har ya fara ganin cewa ya kamata a ce ya janye kalamansa, wanda kuma daga bisani ya fara shirin janye kalaman nasa, wanda Aisha Humaira an ɗauka za ta goyi da bayan shi kansa Abdullahi Alhikima. Ta ce ba ta goyon bayan kalaman Abdullahi Alhikima ko kaɗan, sannan kuma ta ce ita ma ai jarumar masana'antar Kano ce. Ta ce koma dai menene, tarihi ba zai taɓa manta da Aisha Humaira ba ko da ta yi aure. Ba da cewa ta taka rawar gani a cikin masana'antar ta Kannywood, ba za ta yadda a ci zarafin masana'antar Kannywood ba ko tana ciki ko ba ta ciki. Wannan shine abin da ita Aisha Humaira ta bayyana a yanzu, wanda shi kuma shugaban masu tace fina-finai, wato dai Sarki Ali Nuhu, yana dab da yankewa Alhikima babban hukunci a cikin masana'antar ta Kannywood, sakamakon yana da alhakin da zai yi hakan, tunda dai ba iya Kannywood ba, gabaki ɗaya masana'antun waɗansu fina-finai idan ma sun kasance ko guda 100 ne, in dai a Najeriya suke, tofa a ƙarƙashin Sarki Ali Nuhu suke a yanzu haka. In haka yana da hurumin da zai yanke dukkanin wani hukunci da ya so a ƙasa Najeriya, in dai abin da ya shafi harkar ita kanta masana'antar Kannywood ce ko kuma harkar fina-finai ko waƙoƙi da sauransu. Lallai babu shakka Sarki Ali Nuhu ya tabbatar da cewa abin da Alhikima ya yi baya tare da shi, sannan kuma baya goyon bayansa ko kaɗan. Dai daga bisani fa shi kansa Alhikima yanzu haka ya fara gane cewa da gari ake tuwo, domin kuwa ya fito ya ba da haƙuri, sannan kuma ya ce ya janye kalamansa duka da ya yi akan jaruman masana'antar Kannywood. Dai ana cewa butuli shi yake butulci, sannan shi yake mantawa da abin da aka yi masa. Kowa dai ya san Abdullahi Alhikima ya shigo cikin harkar magani ce bai da uwa bai da uba, ma'ana dai a cikin harkar. Daga bisani 'yan Kannywood suka zame mai uwa da uba. To Allah ya samu dace.